Ka da ka danna mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne za ka ringa samun labarai zafafa da ɗumɗumin su da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gwamnatin jihar Kano ta ɗau alwashin za ta ɗauki mataki a kan wannan series fim ɗin, wato na A Duniya, wanda ake haska shi a Zinariya TV kamar yadda kuke kallon fim ɗin A Duniya. Kun san cewa fim ne dai wanda ya ƙunshi daba da kuma halayya marasa kyau. Kamar yadda mutane da yawa suka yi reporting akan wannan fim ɗin na A Duniya, sakamakon mutane da yawa sun kai ƙara akan wannan fim ɗin na A Duniya. Hakan ne yasa gwamnatin Kano ta ce za ta ɗauki mataki akan wannan fim ɗin na A Duniya. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, dan Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar kawo gyara a labarin da ake gabatarwa a cikin fim ɗin nan mai farin jini kuma mai dogon zango na A Duniya, wanda fitaccen jarumin Kannywood ɗin nan Tijjani Abdullahi Asasi yake haskawa a YouTube channel ɗinsa. Mujallar fim ta rawaito cewa ofishin mai bawa gwamnatin Kano shawara kan harkokin makarantun tsangaya, Sharif Ahmadu Sha'aibu, ya fitar da wata sanarwa a yau Laraba, inda ya ce sun yanke hukuncin ɗaukar mataki ne saboda wani ƙorafi da wasu suke kaiwa a kan fim ɗin, domin kuwa mutane da yawa sun kai ƙorafi a kan wannan fim ɗin na A Duniya, shi yasa za su ɗauki mataki a kan fim ɗin na A Duniya. A cikin wata takardar sanarwa da mujallar ta samu, ofishin ya ce, a taƙaice, a sakamakon takardar da aka rubuta wa wannan ofishin mai albarka ta ƙorafi a kan shirin fim ɗin nan mai dogon zango A Duniya mai dogon zango na kamfanin Brescope, takardar mai kwanan wata 1 ga watan 1, 1443, 9 ga watan 8, shekarar 2021. Domin haka nake rubuta wannan takardar don shaidawa al'umma cewa mun gamsu da wannan gyara na wani ɓangare daga cikin wannan shirin na A Duniya. Ƙorafi akan wani sashe daga wannan fim ɗin, gwamnati za ta yi umarni wajen kawo gyara a cikin wannan fim ɗin na A Duniya, domin kuwa dole ne dai a gyara wani ɓangare daga cikin wannan shirin na A Duniya, domin kuwa akwai wani ɓangaren da bai kamata a ringa yin shi a cikin wannan shirin na A Duniya ba. Mai sauraro, ka san cewa dai shirin fim ɗin A Duniya ya karɓa gun jama'a, domin kuwa a yanzu haka yana ɗaya daga cikin series ɗin da ake kalla a duniyan nan, domin kuwa idan za a yi lissafin series dole sai an sa A Duniya a ciki, domin kuwa ka san cewa series ne mai matuƙar kyau. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa dai wannan fim ɗin yana matuƙar gamsar da mutane, hakan ne sa mutane suke mararin kallon wannan fim ɗin na A Duniya. Kamar yadda wasu suke cewa ana saƙo a cikin wannan shirin na Izzar So, domin kuwa malamai sun yi magana akan wannan furucin da Abale yake yi na cewa inda rabbana ba wahala. Wannan furucin malamai sun yi matuƙar magana a kai, domin kuwa sun ce wannan furucin bai kamata a ringa yin sa ba, domin kuwa san bai kamata ba. Mutane da yawa suna ganin baƙin ciki ake wa wannan shirin na A Duniya, domin kuwa ya karɓa a duniya, bai kamata a ringa mai irin wannan abubuwan ba, domin kuwa fim ne mai gamsarwa.
Kuma da gyara tarbiyyar mutane. Kamar yadda wasu suke cewa fim ɗin nan ɓata mutane yake, wasu kuma suna cewa tarbiyya yake gyarawa. To kai mai sauraro, na san cewa kana kallon wannan fim ɗin na A Duniya, kai a ganinka wannan fim ɗin wa'azantarwa yake ko kuma kawai dai ɓata mutane yake? Mai sauraro, ka yo mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.